Yau ma dai kamar kowace rana, lauyoyin masu ƙara, wato jam'iyyar APC, sun bayyana a kotun, a inda suka ci gaba da gabatar da shaidunsu dangane da da'awar da suke yi na sukan nasarar da ta baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ɗarewa a kujerar ta gwamna, wanda a yau ma lauyoyin jam'iyyar ta APC sun gabatar da shaidu guda biyar, wanda ke zaman cikamakin mutum 23 kenan da lauyoyin suka gabatar. To sai dai kamar ajiyan a yau ma dai akan shaidu uku an kai ruwa rana, a inda lauyoyin waɗanda aka yi ƙara na farko da na biyu suka soke su da cewar bayanan da suke hannunsu na takaddun hukumar zaɓe ba sunayensu ne a kai ba, lamarin da suka yi musu akan haka. Sai dai daga nan lauyoyin jam'iyyar ta APC sun yi wani roƙo a gaban kotun da cewa suna neman kotun da ta ba su dama su gabatar da wasu sababbin shaidun a gaban kotun. Lamarin da lauyoyin waɗanda aka yi ƙara, wato jam'iyyar APC da kuma wanda aka yi ƙara, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, suka yi suka akan haka. To sai dai kotun ta sanya gobe Alhamis, wanda a goben ne za a ji martanin kotun dangane da amincewa da hakan ko kuma akasin haka. Barista Hadiza Nasir Ahmad da ke zaman ɗaya daga lauyoyin jam'iyyar ta APC ta bayyana cewa duk da yake makonni 2n da kotu ta ba su a jibi Juma'a zai ƙare na gabatar da shaidunsu. To amma wannan ko kaɗan bai dame su ba, domin kuwa har yanzu a cikin lokacinsu suke.
To, daga wani ɓangare?
Daga ɓangaren jam'iyyar APC.
To, gashi kun shigar da roƙo.
Kai kawo na subpoena, za mu kawo expert witness ɗinmu. To shine muka kawo shi yau gaban kotu, to sai suka yi objecting. Suke cewa su sai sun kawo counter ɗinsu. To a lokacin sai muke cewa to idan dai suna cewa saboda saura ranar Juma'a za mu gama kawo shaidunmu. To muka tashi muka ce to in dai haka ne, to sai dai idan za a ƙara mana lokaci. To kotu dai ta ce ta ɗaga gobe a zo a yi moving ɗin shi application ɗin namu, kuma za ta ji kowane ɓangare. Abinda aka yi kenan.
To wai barista, a taƙaice
Suna cewa wai an akwai wani
Lokacin da ranar Juma'a ne dama lokacin mu zai ƙare. To kuma mu yau muka kawo application ɗin namu. Yauwa. To ai lokacin mu bai ƙare ba. To kuma aka kawo wani application za a yi, suka ce za su kawo counter. Ai dole idan dai lokacin mu zai ƙure, idan lokacin mu zai wuce,
sai ku nemi a dakatar da
sai kotu ta ba mu wannan dama, kuma kotu za ta ba mu wannan dama. Da aka ka'ida.
Me fatan ku?
Eh, kotu muna fata Allah ya ba mu nasara. Muna da hope cewa wannan shari'a za mu kwaci gwamnatinmu insha Allah.
Wai barista, shi neman da kuke, me kuke so kotu ta ba ku dama ku yi?
Eh, kotu za ta ba da dama ne mu kawo shi wannan expert witness din namu.
Wato ƙarin wani shaidan kenan?
Eh, dama yan shaida ne za mu kawo expert. To shine muke so kotu ta yi subpoenaing din shi ya zo gaban kotu.
To sai dai daga bisani lauyan jam'iyyar ta NNPP kuma har wa yau lauyan gwamnan Kano, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya bayyana cewa lamarin ma a halin yanzu tamkar abin dariya ya zama, domin kuwa su kallon da suke yi ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada saura zille-zille.
Ka kalli shaidar da ake magana a kai, za ka gani cewa duka shaidar da suka kawo babu wata ƙwaya ɗaya wacce za ta tsaya a gaban kotu. Ka kalla da kanka duk da kana cikin kotun, yawancin shaidun nan da suka kawo ba shaida ƙwaya ɗaya da yake agent na polling unit ɗin da ake magana a kai, babu. Domin mun iya establishing a gaban kotu cewa ita APC ta tura list na sunayen wayanda za su yi mata agent, duk gaba ɗayansu ba agent ɗin APC ba ne, haya su suka. Kuma mun iya establishing a gaban kotu, list ɗin nan yana nan a gaban kotu na sunayen wanda APC ɗin nan ta tura. Kuma bisa doka babu wanda zai yi agent in ba wanda fatinsa ta tura ba. Babu wanda zai yi agent a party sau biyu, babu agent biyu wannan karan. Saboda haka ba wani fargaba, domin wanda yake dan haya an hayo shi ya ba da shaida, ai kaga mu mun iya nuna wa kotu cewa ba shaida ne na gaskiya ba. Ka dula ka gani da kanka a gabanka, wasu daga cikinsu sun zo sun faɗa wa kotu cewa bayanan da suka gabatar ma ba nasu ba ne. Wasu sun saka an ba su takarda, an tambaye su cewa signing suka yi, sun ce e, kuma gashi da dangwala aka yi. Wani an ba shi ma ya signing ɗin da ya ce ya kasa. Duk kuna gani a gaban ku aka yi. Saboda haka mu abin da muke faɗa cewa Duka shaidan nan guda 22 da suka gabatar tun kwana 12 da aka ba su, a cikin kwana 14 da aka ba su, ina tabbatar maka babu shaida ƙwaya ɗaya da ta tsaya a gaban shari'a, babu shaidar da wata kotu za ta karɓa. Ina tabbatar maka kuma lokaci zai nuna abin da muke faɗa cewa waɗannan ƙorafi, wannan ƙorafi da suka zo suka gabatar a gaban kotu, ƙorafi ne kawai na cewa a ce sun zo kotu don su kwantar da hankalin magoya bayansu na jam'iyyar APC, domin za ka ga duk abin da suke yi da suke nunawa rashin sanin ma me yake faruwa a cikin kotun, saboda da yawansu ba sa ma shiga cikin kotun su gani, ballantana su gane me aka yi.
To yanzu an sa gobe ƙarfe 10, in an dawo gobe me za a yi?
To a yau ma, saboda kamar yadda muke faɗa cewa hannun tsintsiyar tasu ya tsinke, sun zo da nema ne na cewa a ba su dama, saboda su da kansu sun yarda cewa shaidun da suka gabatar ba su tsaya ba. Suna so su shigo da wani shaida wanda baya cikin wanda za su gabatar, wanda already suka gabatar a gaban kotu. Saboda haka wannan shine neman da suka zo da shi a yau yau ɗin nan, yanzu yanzu suka yi serving ɗinmu, kuma mun yarda cewa za mu mai da martani a kai, domin ba a haka. Shi a doka duk wata shaida da zaka gabatar an baka kwana 21 ne da zaka gabatar da shi a gaban tribunal da dukkanin bayanansa da duk abin da zai yi. Baka da wani lokaci da za a buɗa maka, wanda kuma in Allah da za mu mai da martani akan haka, kuma gobe in Allah da za mu gabatar da wannan martanin namu. Muna tabbatar muku tribunal ɗin ba za ta amsa neman da suke yi ba da yardar Allah.
Abin dai saurare lokaci.